Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga wannan mutum, abin da yake faɗa shine, kuma shine gaskiya, kamar abin da muka gaya muku, da za mu samu dama a yau da kake gani, ɗan uwa, ƴar uwa, curriculum na makarantar jami'o'in Najeriya, hatta daga primary, secondary, high level, that's tertiary institution, sai na yi scrapping more than 85% na courses da ake yi saboda they are useless. They are useless. Abin da ake da buƙata yanzu, wannan generation na AI da muke ciki, me da ka iya yi, abin da ake so. Shine kuka ji maganan da wannan mutumin yake faɗa. Yanzu haka China da yake su sun tuna yanzu, suna gama da tunanin yanzu, suna tuna gaba ne. A jami'ansu yake bayanin cewa yanzu haka a ƙasar China, PhD, idan ka iya profiling solution, aka identify maka, ka identifying wannan matsalan ɗin, ka yi profiling solution na wannan matsalan, aka baka kayan aiki, ka magance wannan matsalan, imma a kowane ɓangare ne, amma sun fi bada ƙarfi ta ɓangaren soji. Kun san yawancin kayan fasaha a ƙasashe daga ɓangaren soja ne. Ɓangaren soji, ko waya da kuke ganin nan ɓangaren soji ne. Sai a zo a yi upgrading nashi, a fitar da ƙarfin yanayin yadda ake so ya aiki a ɓangaren soja, a zo a yi ma yaku bayi nasu wanda za a iya amfani da shi, commoners kenan. Amma yawancin fasahan nan ko makamai ko wani abu hakan nan za ku samu ɓangaren soji da kuma ɓangaren daktoci, yawanci dama su ne inventors ɗin. To, yanzu ƙasan China wannan jami'an suna kawo tsarin da za su direct kawai za a baka PhD matuƙar ka ƙirƙiri wani, ka magance wata matsala. Shine yake maganan. Yanzu za ku samu dakta wanda yake medical, yake academia ne shi, yake academic line. To iya abin da ya sani, ya sani ma kansa ne. To waye ya amfanar? A iya theory aka tsaya. Me ka yi, me ka fitar ma mutane, wata natija duniya ta samu da iliminka? To shine focus na China yanzu. Solution ɗaya tak, ba ce guda biyu ba ko uku, ɗaya tak in ka solve ma mutane shi da duniya za ta amfana, to ka zama dakta, za a baka PhD. Ba sai ka je ka tara takarda gaba kana ta karatu, karatun da bai ma mutane amfani ba, iya kanka ne ma amfani. Ka zo kana kashe mutane da turancin da ba fahimtar me da aka kake faɗa, wanda mun san cewa communication, the essence of communication is understanding. Saƙo ne, message ne yayi transmitting from one point to another. Amma ka zo kana blowing grammars unnecessarily. To kun ga inda ake yin ta kenan. Shi yasa daga inda za ku gane ƙasa za ta ci gaba nan da shekara 5 ko 10 ko 30 ko 20, wallahi policies nasu ne, tsarin da suke shimfiɗawa ne, shine yake kai gaci. Ma'aikatan gwamnati a China an kama su da corruption guda ɗaya, guda ɗaya ne kuka ga ake musu? To mu ba corruption ba ma. Mai sata miliyan 50, 100, miliyan 200, 500, yau shi talaka ne ma cikin ɓarayin. Daga biliyan sai triliyan ake sata a Najeriya. Daga biliyan sai triliyan ake sata a Najeriya. A nan, a nan, a nan, a nan, ko sati 2 mai kyau, ina ga bai cika ba. In ya yi biyu bai yi uku ba. Aka kashe mana Brigadier General. 'Yan ISWAP suka tsamo shi, suka kama shi. Aka yi ambushing convoy ɗinsa. Mutumin nan ya ba da signal a zo a ɗauke shi. Ba zo an ɗauke shi ba. Brigadier General. Do you know what it takes to kill a brigadier general? Troops nawa ne a ƙarƙashin umarninsa?
General mai star ɗaya ake magana fa. Kafin shi ne fa da a samu Major General, a samu Lieutenant General, sannan a samu General mai star huɗu, matsayin da CG General Christopher Musa ya ritaya da shi kenan. General mai star huɗu, wannan General mai star ɗaya, a high ranking military officer. Wai 'yan ta'adda suka kama shi suka kashe shi kisan walakanci. Awowi nawa, amma awa nawa ake rikici a Benin na juya mulki, amma sojojinmu sun tashi sun je wannan gurin. Sun je sun kai musu gudumawa. Dama muna da fighter jet, wannan bawan Allah ya ta ihun a kawo mishi agaji, ya ba da signal har da faɗan percentage ɗin batir ɗinsa ya kusa mutuwa saboda ku yi gaggawa ba kai mishi ba. Wallahi za mu mutu. Wallahi ba za mu tabbata a duniya ba. Mu san Allah sai ya ɗaga mu ya tambaye mu. Waya wannan ƙasan ne kake nan Allah ya kawo maka opportunity a iska, aka ce bai da kai, ka lallaɓa ka daure ka ijiye shi, sidran da kai ka cije ka matse ba dun baka da buƙatan ba ne. Ana kallo maka gaba tun yanzu kenan an fara maka wannan. Ina ga gaba kuma? Ka san me zai faru nan gaba? Mun gaya muku nan gaba, muna ta ce muku rigakafi bala'i ne, rigakafi illa ne da ake ma mutane. Mun kawo muku samfulin lokacin corona, duk mai fita da shiga a ƙasar nan ta airport ya san cewa dole ne sai an maka wannan allura. Muna gaya muku nan gaba ko wa'annan alluran da ake bi gida-gida, ba bi ka da arziki gida-gida ba, sai da sharrin ake bin ka gida-gida. Ku kawo 'ya'yanku a muku, ko manyan ma nan gaba gida-gida da ringa biya na ma allura wallahi, kuma baka isa ka ce ba za maka ba. Daman da Allah ya baka yanzu kana talaka, ka yi utilizing, ka yi ƙoƙari. Idan wannan lokaci ya yi, dole a samu ƙasashen da za su cije su bijire ma wannan abun. Kana da dukiyan da zaka koma wannan ƙasa da zama. Muna gaya muku, an gaya muku bamu da lissafi ne ko bamu san me muke kallo ba ne muke gaya muku wannan maganganun da kuke jin shi kamar mun tashi a bacci ne kawai muke gaya muku. Da zo a yi zamanin da ko kana so ko ka fahimci gaskiya ne ko sharri ne rigakafi sai an maka shi. Amma in kana da kuɗin fa da za ka bijire ka gudu ka je wani guri ka zauna don kiyaye lafiyanka. Tun a da an fita daga ilimin maganar takarda. Abin da da ka iya offering ne, mu a nan ko mu ma theory muka kwankwaɗa. Ni na zauna a gaban malami professor wanda ya yi karatu a jami'o'i nawa, wanda in dai a fannin ilimi ne. Wani abun ma bari in yi shiru kawai. Wallahi professor ne. Ko a lokacin sanda ya kawo mana reference a ƙasan China, ba ma akan wannan maganan, akan robotic ne shi kan ma nashi. Yake ce kun ganin nan menene aka ce professor sa. Ya ce ba na ma abin da na fi alfahari da shi yanzu. Ina da gona, ina noma, kuma ina ɗaukan nauyin mutane, ma'ana ina biyan mutum ma'aikata sama da mutum 11 albashi, suna ci suna sha a gona na. Wannan abin ne in na tuna yake mun daɗi. Wannan kun ga ya yi profiling solution ma duniya, ya fidda kanshi ya fitar da saura. Ya ce dogaron da yake yi da gonansa, wannan aikin da yake yi na karantarwa ba, bai ma kai abin da ya dogara da wancan gonan ba. Mutumin nan ya tsaya ya kalle mu, ya kalle mu, mun fi rai 200 da wani abu a hajin nan. Ya ce bari na gaya muku gaskiya da ko iyayenku da suka haife ku ba za su gaya muku ba. Kun ga wannan karatun da kuke yi, ɓata ma kanku lokaci. Wallahi Tallahi ba kwa bi na bashi rantsuwa. Professor ne ke gaya mana wannan magana a haji. Early 2024 aka yi wannan abin ɗin. Kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Yake ce mana courses da yawa da kuke karanta duk shirme kuke yi. Ku je ku nemi sana'a, wallahi. Ya ce ku je ku nemi sana'a. Ku yi karatun dai tunda yadda ƙasanku ta tsara muku kenan, karatu mara amfani. Ku yi shi don wata rana, amma ku fi fifita sana'anku. Professor, me ƙarshen bokon? Ina doctor ne, professor title ne. To na gaba da doctor ma shine yake wannan magana. Wanda aka ce professor an zo matuƙa, kuma wancan ba wai professor muna professor, professor ne wanda yake karantar da fanni sama da guda 10. Professor ne wanda yake karantarwa ko babu littafi a hannun shi. Shine ya ce, "Let me tell you guys the bitter reality." Yake zayyano mana wannan maganan kenan. Yake kawo mana misali. Yanzu da ce wai wannan HOD ne a mechanical engineering, babba ne matuƙa, dean ne kaza a kaza a faculty kaza. Yanzu motan shi ya ɓaci, kuma ya karanci wannan fannin wanda ya kamata a ce ya iya disassembling mota noti noti ya dawo ya haɗa ta ta tashi. Ya ɗauka motan shi, ya yadda ya karanci banza, ya karanci iska, ko lagireto bai iya cirewa ba. Zai ɗauki motan ya kai ma jahili, wanda yake kira jahili. Duk yawanci 'yan boko haka muke. Dan baka ni ba wanda yake mun zafi ma ka kalli mahaddaci ka ce mishi jahili a wannan banzan da ka karanta. Wai ilimi, ilimin da kake yawo da yunwa da kwali a cikinka, kana neman aiki ba wanda yake sauraron ka. Wai ka kalli hafizi ka ce mishi jahili. Ya bara mu ci gaba da wahala ba. Ya ce da ka je ka kalli wannan professor, ka je ka kalli wannan roadside mechanic wanda ko haji bai taɓa shiga ba, ka je ka bashi mota, shi zai gyara maka. Jahili ya gyara maka mota, kai mai ilimi baka iya gyara ba. Waye jahili a tsakaninku? Ya ce mana wallahi shi ya taka kafa a department a China wanda gayan ɗin bai da wani formal education, amma su da yake me za ka iya yi ne damuwansu, ba wai ka yi karatun iska ba ne da ba amfana. Ga daktoci a department ɗinsu na robotic, amma wallahi wai gayan nan shine HOD nasu, shine HOD nasu. Wanda in aka da wannan tsarin ƙarya da mu aka gine mu a kai, ko kwatankwacin inda wa'annan manyan a ilimi suke bire zo ba. Amma da yake ba damuwansu ba ne, sun yadda ya san abin da su ba su sani ba, kuma they are curious to know about it. Damuwansu su san me ya sani. Haka suka shugabantar da shi. A nan muna kallon Facebook, muna ganin Dr. Hadi, wannan ɗan ina ne, Yobe ne ko ina ne? Ku duba abin da wannan mutum yake yi, yake ƙera abu kaman aljani. Ya fi shekara 45. Daga ƙasan waje ana ganin tallace-tallacensa, an kawo masa hari. Ma'ana ba wai hari na kisa, ma'ana sun zo su ɗauke shi ya je musu aiki. Menene su utilizing ƙwaƙwalwan da Allah ya bashi. Wai shi bai je ba. Ni kuma wallahi a irin fahimta da na yi da rayuwar duniya, in Allah ya mun baiwa, ƙasa na suka ce ba za su amfana ba, ai su ma bayin Allah ne. Ai sai in je yanzu Jelani shi bai kalli gaban shi ba. Da ka bi na takaicin takaitattu ne a ƙasan nan, ka kashe kanka, ka kashe basira da ƙwaƙwalwa da baiwanka, wai kadin kana kishin Najeriya.
Ba amfana ba, wasu ma kar su amfana. Ka duba yadda mutumin ne yake sourcing electricity, yake sourcing electric gas without menene, gas cooker without gas, saboda Allah a ƙasan nan. Ƙasan da ake sayar da fetur nawa, karanzir nawa. Amma kai Allah ya maka baiwa dududu. Mutum nawa ne yanzu? Jiya na tura muku wata voice ai. Kun ji? Yi yanzu sai da ya ji wani bature. Kun ga irin matsalan da muke fama da shi. We ourselves, we do not believe in ourselves. Ba mu yadda da kanmu ba. Ba za mu iya ba. Wanda tun a da mun gaya muku jinsin ƙwayan halittanmu ya fi ƙarfin nasu na turawan ɗan. Ku je ku yi bincike ku gani. Jinsin ƙwayan halittanmu ya fi nasu wallahi. Kaifin basira da ƙwaƙwalwanmu ya fi nasu. Amma wai sanda wani daga waje har faɗa ma yake yi. Ya kira babansu yake gaya mishi ya san menene Pi, wai, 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 wai. Sannan yanzu dai mining tun a da da ɗan uwan shi baƙi, ɗan anguwansu ya kawo masa ya ce ƙarya ne, bai san komai ba. Saboda rena mutum, rena ɗan adam, rena baiwan da Allah ya ma mutum. Sai yanzu yake yi. Mutum nawa ne a duniya? Muna maganan 8 billion plus. Pi Network mutum nawa ne? Har yanzu ba mu kai miliyan 100 ba. A population na duniya 0.08% ne su ne adadin pioneers, ba 1% ba fa, ba 0.08% ne adadin wayanda suke pioneers. A pioneers kuma sai ka raba wayanda asalin wayanda suka yarda da Pi ɗin, da wayanda su kawai suna mining don su siyar ne. Kwata kwata mu nawa ne? Kwata kwata mu nawa ne? Amma Allah ya tsakuro kai saka a wannan zurin. Ko ba yanzu Pi da su kai inda ake sa kai, baka da kishin cewa nan gaba zuriyanku za su wahala, ba za ka yi don su ba. Ko don Allah ya sa maka fahimtar su bai sa musu ba. Wallahi mutane ku shiga taitayinku. Ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne wannan harkan. Sabon harka ne fa wanda duniya baki ɗaya ta karkato. Muna ta kakkawo muku yadda manyan turawan suke ta faɗa, ga kaza, ga kaza, ga ƙasa kaza ta yi issuing kaza ma cryptocurrency, ƙasa kaza, wanda a da ake ta haramun ne haramun, yanzu fa dokoki ake shigarwa. Kai kuma tun a farar safiya ka fahimci abin ɗin kana yi, ba za ka ci gaba da lallaɓawa ba nan gaba. Kai, wani abin ka sai ƙasan nan. Shi yasa wallahi Allah ya ba mu gwamnati ma daidai da halayenmu. Daidai da halayenmu. Ana kashe general ɗinka a ƙasanka, ba kai masa gudumawa ba, amma na wani a waje, puf, an kai masa gudumawa har an je ana neman cetonsa. That's ƙasan nan kenan. Yanayin halayen ƙasan mutanen kenan su ma. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Amma it's high time. Wallahi ku fifita sana'anku akan duk wani abu. Ma'aika ko su ɓarayin gwamnatin idan suka saci kuɗin me suke? Ba sana'o'i suke buɗewa ba ne? Shi aikin gwamnati fa an yi designing nashi basically in ka kalle shi, ba don kai arziki ba ne fa. Don kawai a yi sustaining abin da zai iya taso maka. Ana upgrading salary ne saboda the assumption is that da sake ɗibo ma'aikata don kar reni ya shigo tsakanin tsofaffin ma'aikata da sabbi, a shugabantar da tsofaffin har su kai na ritaya, da kuma kana girma kana aihuwa, hidimomi, matsaloli na maka yawa. Dalilin upgrading na salary kenan fa. To yanzu kan ma matsalolin sun yi yawa ma ba yi upgrading salary ba. Yanzu ma da aka dawo biyan minimum 70,000 ma ƙaramin ma'aikaci, an yi Aiming level ɗin ne ya daidai da haraji da da zo a fara January. Muna ta kowan haraji haraji, mutane na ɗauka mun kunna ringing tune ne. Ai saura kwana kaɗan, yau muna 9 ba, kwana 20, kwana 22, 1st January. Muna rolling kafin wata kai wata shidan farko, first and second quarter of January. Lokacin ne da ku fahimci cewa ba ƙararrawa muke kaɗa muku ba kan maganan alarm. Mutane da su sha mamaki wallahi. Amma mutum ana iya tura maka kuɗi na saƙo na menene na me, yanzu ga yanzu mutum ya tura maka kuɗi a kanka, gaya masa sharaɗi, ana cire haraji. Duk da dai kar mutane su yi amfani da wannan damar su sake damfara wani, wayansu mutane su ma opportunity suke jira. Ga mutum da talauci amma bai bar aikata tsiya ba. Haba dan Allah. Mutane sun hangi abin da suka hangi, sun buga maka formation, ana jiran tabbatan abu. Wai kai ka tsaya nan wai kana magana wai Pi, wai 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 wai. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya kawo mana sauƙi wannan tarzoma da hayaniya da wannan calculated insecurity, saboda mu mun riga da mun san insecurity a ƙasar nan zama aka yi a tebur aka tsara shi, ga yadda muke so, ga yadda muka so. In ba haka ba kan wata irin ƙasa ne duk wanda ya tabbata kan mulki to zalunci yake aikata, duk wanda ya zo dai adalci da kashe shi ko a wani ɓangare yake. Allah ya ba mu da sauƙi.